Mr. Michelia, wato in ba din na sa a kira ka ka shigo ciki ba, ba za ka shigo ba kenan?
A ba haka bane, kawai dai na ga lokacin fitowarka yayi ne kawai nake tunanin zaka fito. So kuma sai
Ai gara da ka shigo.
Alright, dama ba wata magana ce akan issue ɗin Musa.
Fida, da alamar dai kin ji daɗin lecture ɗin nan yadda naga kina murmushin nan.
Sosai. Ni dan ba ma iya kaɗai ba iya lecture ɗin kaɗai na ji daɗin shi ba. Har da kasancewa tare da kai a makarantar nan. How do you like it here?
Wow, this school is amazing. I like the environment. Environment ɗin, in fact, nutsuwa yake samun da annashuwa.
Har da santi haka? Ni kuma ka san me yake burge ni a school ɗin nan?
No.
Wallahi library.
Wow.
Saboda ba abin da zaka nema a library ɗin nan da ba za ka samu ba. In ma baka samu hard copy ba, za ka samu e-copy.
That's so fascinating to me too. Kin san duk da ma ke bookworm ce.
Oh, see who is talking now. Musa, ka san ka fi ni son karatu?
I feel guilty as charged. Amma dai we are in the same boat.
Yawwa, jiya na ga ana yin registration na sport. Wanne kai ka zaɓa a ciki?
To ke bar da abinki, kin san dai basketball ne ni yafi burge ni. So baby,
Kalle ka. Waye zai basketball ɗin? Lallai kam.
Musa, za buga wanki ne?
Yes, Daddy. Yes, Daddy.
Ya makaranta naka yanzu, kana dan jin daɗin sa ko?
Fine.
Ai. That's good. So, ya kamata ka sani cewa being in a private university, you will at least be exempted from all sort of strike da ana fama da shi. Ko ba haka ba?
Ha, Daddy, in gaya ma makarantar nan ta yi. It has conducive learning environment. In fact, makarantar nan ya yi encouraging ɗina ma to pursue my project, the one I told you about. Do you remember that?
Yes, that's great. That's great. Wannan abu ya yi kyau.
Kuma makarantar za su yi supporting project ɗina har in yi actualizing project ɗin kafin in yi graduating. So that's fantastic, Dad.
Beautiful, beautiful. Yes, indeed. Ni ma kaina an bani labarin makaranta. Really, it has a very conducive learning environment. Yes.
Ai ba abin da zan ce, Daddy, gaskiya. Gaskiyan magana, Daddy. Alhaji mijin yawa, ba abin da zan ce mai sai dai in ce Allah saka da alkhairi, saboda I don't think masu kuɗin yanzu kan sacrifice kamar yadda ya sacrifice a kaina fa.
To, wannan kuma kai ne ka san wannan. Amma abin da na gaya maka a nan shine ni na jiran fansho na in ya fito zan je in ɗebi kudinsa da aka biya ma makaranta a bashi. Ba magana.
Ha, Dad, what? Ya za ka ce haka ne, Dad? Shi fa ba farance ce ya baka ba fa. Dad, dan Allah ka daina faɗa wannan maganan mana.
Sam ba nan ba, Allah kiyaye ni. In ɗauki kuɗin da aka cuci kasa gaba ɗaya in zo ɗebi kuɗin mugayen mutane. Kuɗin talakawa sun kwashe sun sace in diba kuma in biya maka makaranta.
To, Daddy.
Over my dead body.
Daddy, ka dinga mai fatan wannan.
Ba zai yiwu ba malam, shut up my friend. Allah ya kai fata dai ka yi addu'a Ubangiji Allah ya sa su ga idonmu, su ga hawayenmu, su ga zuciyarmu da damuwarmu, su biya mu pension mu. Sai zo baka kuɗi ka je ka biya shi, menene a ciki? Kai ma Allah ya baka ka zo ka yi mini. Ba shi kenan ba.
Amin.
Salamu alaikum.
Na zo signing kawai zan yi.
Mom, sannu.
Wallahi kin ga na dawo.
How was school today?
Wallahi yau mummy makarantar ta yi min daɗi sosai. Kin ga yanzu ma assignment ina nake son na yi.
A'a, I can see lalle yau makaranta ta yi daɗi.
Wallahi mommy.
Amma me yasa ba za ki je ki huta ba tukunna ko?
No, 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 mom. The assignment is not too much. So yanzu nake son na yi. Mommy, dan Allah ki ɗan rage TV nan naki. Ina son in samu concentration.
Look at you. A nan ɗin ɗaure ki aka yi? Why not ki tafi ɗakin ki ko kuma ki je study room?
No mom, ni gaskiya bana son in je ɗaki saboda bana son in zauna ni kaɗai.
Iye, lallai Mufida an samu canji a gidan nan. Da fa a ɗaki kike wuni. To, ai haka ake so.
Mom, Musa ne. Wallahi Musa ne, mom.
A'a. Yaushe ne wayan Musan ta zama so special da ba za a yi a gabana ba? Ha. In ta yi wari ai maji.
What? Haka za mu zauna kasan nan?
Yaya, Mr. Michelle.
Hey, Captain.
Mr. Michelle.
You are welcome.
Mr. Michelle.
Na nan na gani abu malam, na nan na gani abu. Mr. Jimo. Welcome, welcome, welcome. Yayi malam Bafa. Kai dai bari kawai.
Oga Michelle.
A'a, mai gida Jimo.
Wai na ga kayi buga tagumi ranka ya ɓaci haka. Lafiya kuwa?
Ai ka san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Zai wuce tunanin rasuwar matarsa yake, Allah da ya ji kan Maryam.
Amin.
To ya za a yi? Ai sai haƙuri. Kowa na haka ne. Duk wanda ka san ka gan shi na haka ne. Dole a yi haƙuri.
Amin. Amma dukkan kuma ba ku san, ba ku zafi, ba ku cinki ma abin da yana damuna ba. Ai after mutuwan Maryam ban taba samun kaina ba a cikin problem da na shiga wanda ya bata mara ya juya min zuciya irin wannan ba.
Ha. Sai haƙuri. Wani abu ne kuma ya ƙara samun ka haka?
Shi ta matsalar irin wannan shine Hausa kan ce wai barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Da ka faɗi abin da yake damunka, mu kuma sai mu jajanta maka. Ko ba haka ba, Captain?
Look at it, Commander. Look at it. Jimo, look at it. Wai federal government ya yi approve a siyawa duk ɗan majalisa mota saboda kawai babu security a ƙasa. Imagine.
Yanzu wannan shine abin da yake damunka, za ka samu kanka ciwon damuwa. Yanzu saboda gwamnati ta ce za ta sai ma 'yan majalisu motoci masu sulke, shikenan za ka kashe kanka da damuwa.
To ya ba zan damu kaina ba. Eh? 150 million naira mota guda ɗaya a siya mutum ɗaya 150 million. Ga talaka yana jin yunwa. A'a. Ai yau ba bacci at all.
To ai ko ni gaskiya da ka ba da wannan labarin, gaskiya ni ma ba zan iya bacci ba. Kwana zan yi ina Allah ya isa.
Kai. Ai abin takaici ne. Allah dai shirya mana shugabanninmu.
Allah shirye su. Ba amin ba. Ba amin ba. Haba. Shikenan. Ba amin ba. Mu ne nan za mu roki Allah, Allah ya ba mu dama da za mu canza su. Eh? Mu ne muka zabe su, mu ne kuma za mu canza su.
Naira miliyan 150.
Mene ne magana irin wannan? I'm sorry tunda kun zo yau ban buga muku shayi ba. Ai haƙuri da Allah, Bafa. Captain, zan buga shayi na jima. Ka damu. Ma Jimo, ka damu za buga shayi. Wannan abu ne ɓata min rai.
Hajiya, abin da ya sa kika gani a firgice. Wallahi Hajiya ta ne ke kaɗai ce zaki iya min wannan taimakon.
Na yi nadamar abin da ya faru. Kuma sharin shaiɗan ne. Ziga ce kawai wallahi.
Kaga party chairman, kada ka sa ni a cikin cakwakiyar nan. Ka ji ka tsokanar suliyan dodo, kana so ka janyo ni ciki. Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa zai duka.
A'a Hajiya, kada mu yi haka da ke mana. Ni fargabata ma ban san irin mummunan hukuncin da mijin yawa zai ɗauka a kaina ba.
Idan za ka yi wa kanka adalci, ko da kai ne kaga mutum da ka amince da shi yana ƙoƙarin shirya kulle-kullar da zai kifar da kai, za ka ɗauki mummunan mataki.
A'a Hajiya, na ji na karɓi laifina. Wallahi ziga ce kawai. Kuma alƙawarin national chairman fa aka yi min.
Dama national party chairman kake nema? Ta, lalle ta ɓare maka. Yanzu da kai betraying mijin yawa, ko makaminka na state party chairman, kada ka sa rai zaka tsira da shi.
Hajiya, shi ne sa nake so ki taimaka min, ki bashi baki.
Kun kasa fahimtar relationship ɗina da shi. We just respect each other's decision. Ni babu ruwana a wannan maganar taku. Abin da za ka yi shine ka je ka roke shi, ka yi mai iya baki. Idan kuma ya yafe maka, wannan babu ruwana a ciki.
Ai matsala Hajiya, ba lalle ne idan na ji na same shi ni da kaina ya yarda da abin da zan faɗa ba. Shi yasa nake so ki taimaka min.
Ba dai ni ba. Idan na shiga wannan maganar naku sai ya ga kaman bakin mu ɗaya da kai. Please count me out.
Haka ne. Wato kina nufin Hajiya ta ni ko ke mijin yau ya samu labarin kin haɗa kai da ni da ganin cewa mun ga bayansa, kina nufin zai iya hukunta ki kenan?
Kwarai kuwa, mijin yawa is a very complex person with zero betrayal tolerance. Kuma kada ka manta, sabo da kaza fa a wajen mijin yawa baya hana ya yanka ta.